Masarautar Ɗan Sadau na daga cikin al'ummomin da suka fuskanci ƙalubalen matsalar tsaro a jihar Zamfara sama da shekaru 10 da suka gabata. Wannan yanayin ya ƙara ta'azzara kwanan nan biyo bayan fashewar bama-bamai a yankin, wanda ya yi sanadiyar rasa rayuka da mummunan raunuka ga al'umma. A yayin wani bincike da labarun NTA suka gudanar, ya nuna cewa an dasa bama-bamai uku a Mai Gungume da 'Yar Bakande da hanyar Ɗan Sadau zuwa Malele, wanda hakan ya haifar da tsoro da firgici ga al'ummar da ke zaune a yankin. A yayin da suke zantawa dangane da lamarin, wasu daga cikin al'ummar da ke zaune a yankin da direbobi sun zargi 'yan ta'addar da ke yankin da wannan aika-aikar.
Nakiya suna aza mana da gada, muna hawa muna tashi. Yanzu haka yayanmu ya hau shi bai sani ba, mota ta yi kace-kace da shi, ta wawwace mota. Idan ba ka gani ba, ba ka cewa mota ce.
Wanga abu da kuma sun ka sake bullowa da shi ba ƙaramin tashin hankali ba ne ga al'umma. Ba kai direba mai tuƙi ko wanda ya ji labari ɗai ya san akwai illa babba, domin duk abin da za ka taka a ce duk abin da a cikin mota bai hita ba, to ba ƙaramin hasara ba ce ta rayuwa.
Da muke ciki sai dai mu ce mun gode ma Allah, ko ba haka ba? Saboda muna cikin wani yanayi wallahi. Ko da yaushe mun ka hito wallahi cikin ɗarɗar muke. Ko jiya wallahi muna kawo tufa, sai ga su mun kai kwana muka koma, suka wuce kuma muka dawo. Wallahi ko da yaushe cikin ɗarɗar muke cikin tahiya wallahi ga hanyar nan ko da
Sun kuma yi kira ga gwamnati da ta ɗauki ƙwararan matakan kare rayuka da dukiyoyin al'umma, ba wai na masarautar Ɗan Sadau kaɗai ba, na ma jihar baki ɗaya.
Ina roƙon su wa Allah, su wa girman Allah, su diba mana, su diba mu talakawa da al'umma gaba ɗaya, su agaza mana. Allah ya agaza mana. Allah ka ba su ikon yi mana adalci, mu kuma Allah ka ba mu ikon yi masu biyayya.
Gwamnati ta yi ƙoƙari da Allah ta ɗan ɗauka mana mataki mu nemi abin da mun ka ci, ko ba haka ba? Eh, shi wannan sako shi a gare mu gwamnati, dan Allah a taimaka mana, a sa mana hannu. In dai mun ka nemi abin da mun ka ci, alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Taimaka ma al'ummar su, don in ba talaka to wa za su mulka? Eh, su tausaya muna, mu ba mu dogara cewa sai gwamnati ta yi muna wasu abubuwa ba, a dai ban mu mu nema da kanmu mu samu abun da mun ka ci.
Har dai zuwa lokacin da muke haɗa wannan rahoton, babu wani ko wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin dasa waɗannan bama-baman. Duk kuma yunƙurin da muka yi domin jin ta bakin rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara dangane da lamarin ya cutura. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.